In Allah ya yarda haka za mu dinga yi muku. Yanzu dai mun gaya muku yadda za a yi tsarki na bawali, mun gaya muku kuma yadda za a yi tsarki na yin kashi. To kuma sai kuma in Allah ya kai mu wani lokaci mun tuna, ko kuma mun zo karatun bai santsin karatu bai kwashe mu ba. Kayan shi ma akwai santsi, santsin karatu shi ne santsi. Ko santsin na PRP ba shi ne santsin ba. To santsin da kai ya ɗan santsi doka da kai yake cikin daɗi zai kai ka sai mota, ba shi ne santsin PRP ba. Ai ba wai ka da mutum yake ba, yana sha ɗan santsi, ba santsi ne irin wannan na taɓo wanda zai kwashe ka ka kari. A su sai ka ga gidan gwamna sai ka kwanciyar ka, ko kuma ka shine fa. Kuma karatu, santsin karatu in ya kwashe ka, ka fi cewa Allah ya ce karatu mai zurfi, kana ta gawa mutane har mutane su manta ma gurin ƙasar a gama hotel suke wallahi kamar gurin annabi suke. To ka ji santsi kenan. Eh, yoye ba wai santsi ne na kada mutane ba. Wannan santsin da PRP ai ba wai kada mutum ke targaɗe ba. A'a, ai kwasar ka yake kai ka gidan gwamna ka kwanciyar ka. Ka samu wata ƴan kwangila mai daɗi ɗan lokaci kaɗan sai ka ji ka yi ma kana yawo a mota.
Allahu Akbar.
Amma ta zo matsatsaku duk ta rinriƙewa, ta rinriƙewa.
Ba faɗuwa. Ba faɗuwa.
Jalla. Jalla. Bismillahir Rahmanir Rahim. Santsi kenan. Eh, ya kwashe ka ka sha maranda. Jalla. Allah ya gafarta mana. To ya jama'a, ya kamata a kula da bayanin tsarki. Wannan duk malamin da ka tambaya, inda malami a nan ma zai gaya maka haka abin yake. Kuma shi ne addinin musulunci. Domin ranar da aka ce ga ɗan musulmi bai san tsarkinsa ba, bai iya alwala ba, bai san farillan sallah ba, bai san sunnonin sallah ba, bai san musaban sallah ba, to wallahi wannan malami, wannan mutum zamansa na duniya ya zama babu addini kenan, ya zama babu addini, babu menene, ba adila. Ka zauna ɗan iska a duniya, kai baka je gun karatu ba. Kun aliman aw muta'alliman aw sami'an. Zama malami ko mai neman ilimi ko mai zuwa gurin da ake ilimin ka ji, amma kada ka zama na huɗu ka halaka. Kai ba malamin ba, kai ba ka zuwa neman ilimin jalla, kai kuma ba abin nan ba. To ya kaga lamari ya dagule kenan. To yau na ke son mutum ya zama malami ko mai neman ilimi ko mai zuwa gun ilimi, to kaga ba zai zauna halakakke ba. Jalla. Wani ga ma'aikaci bayan kuɗi saboda albashinsa ya tsaya, ba sana'a, ba ciniki. Ma'aikaci kaga za a bashi ko naira 100 albashi, kan ɗarin ta zo ya cinye, amma ɗan kasuwa sai ya samu wajen 400. A za ga muke cewa a ƙarawa 'yan sandanmu, ba jiya na faɗa ba, ina magana da Shagari a cikin kaset, Allah ya sa ya ji, a ƙarawa 'yan sanda kuɗi. In naira 200 ake ba su, a dinga ba su kamar naira 500 don su ma su shaɓa. Akwai wani mai wahala irin ma'aikacin gwamnati irin ɗan sanda? Duk rana na kan saki ƙarewa. In shugaba zai zo, ko ruwa ki suna tsaye. Dubi irin zafin ranar nan, ga kaki in ya ɗau zafi da ɗamara har ila yau.
Allahu Akbar.
A wani Allahu Akbar. Kai wani wani suna ne bai sha shi.
Da shawara. Duniya wallahi. Daga na je mun baki, ai ni na ba ruwa na da ni karatu na kudu mai jan baki na ruwa ma da mai jan baki. Kai. Yau karatun da ga ga dan maganganun ka tayi kawai gaba a mutane in ka ci karatu za ka duk gudan ko da ci ba. Bilahi lazi. Ai karatun zamani ake yi. Eh, a je a yi farin ciki, a yi dariya, a koma gida a danna iyali. Eh, amma karatu malam ka ja dare wajen ƙarfe 3 kana masallaci a gaban makara, ba da Allah ya ce ni wannan ibada ba. A ƙago ta kawai badi ya ce wanda a zamanin annabi ba a wannan. A shiga masallaci a ta kiɗa ana rawa da yanjami, sannan shi wa ibada ake ana ta kiran matattu. Ya ibnu ummul khairi ya aba sangunu, ya ibnu ummul khairi ya aba sangunu.
Allah ya ka.
In ka je coci shi ma sai ka ga ana yi. Me bambanci? Duk ɗaya ne, duk ɗaya ne. In dai a basan gunu Allah ne, to da wanda ya ce a basan gunu da wanda ya ce mai unguwa duk ɗaya ne. Ko wanda ka ce a basan gunu ya ce ku rubuta man lada 10.
Ina.
Ababa da duk Allah ya kamata ka dinga think a kanka. Wannan wani irin addini ne da ganguna da jejjemi? Wannan wani irin addini ne aka kago shi maza da mata? Wannan irin addini ne ake kashe fitila? Bari gobe in zo in gaya maka daga cikin masallatan malam zauna do Allah, zauna do Allah. Eh, a manyan waɗannan masallatan da ake cewa su ne shugabannin addinin Afirka, bari ko da ke sun ji ai sun kunna da cikin duhu ake. In an so da ibadar da yara da maza haka sai a kashe lantarki. An zai ba za shi wuce to a kama numa ko ya karata. Ai na ba abin da ake yi a kashe fitila. Abin duk da wannan manyan suke tun daga Nasir Kabara hakan na ko'ina, wallahi nasa abin da kowa yake yi. Shi ya ga nake cabawa, nake sakin baki yadda na ga dama, kuma in sha fitsai. Allah kiyaye ka.
Ya tafi.
Eh.
Gata malam, wai wannan yake son ya zo ya tambaya yana jin kwarjini, kai ma kwarjini.
Wani kwarjini mai?
Wai cewa su ne suna bin liman.
An yi addu'a.
An yi addu'a ya ja salatul fati sai ya shi ya tashi ya sake sallah.
Eh, to kamar yadda su suka ɗauka a karatuttukan wanda ya karanta salatul fatihi sun ce babu shakka kafiri ne, amma a malaman inda suke faɗa ko ba gaba, amma mu ba ma faɗa. Amma su malaman sun ce kamar su Isma'ilu Idris Jos da manya-manyan malaman 'yan izala sun ce in mutum ya karanta salatul fatihi ya zama kafiri kamar da suka faɗa. To mu kuwa sai muka ɗauki salatul fatihi salatul annabi ne. An ce Allahumma aka ce salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa. To zuwa suka ce a ai wannan salatin na Muhammadul Bakari ne. E ai da aka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, wato ba da annabi Muhammad suke ba, wai da Muhammadul Bakari da shi suke. Shi ne shekaru ina roƙon Allah, Allah ya ba shi salati wanda ya zama babu irinsa.
Wanda ya daidaita da salatul kauni, duk mala'iku da aljanu da mutane in suka yi salati, to wannan salatin ya bi shi. Sai a mala'ika izo da shi daga gurin Allah. To su kuma suka duba bayan Annabi Muhammad babu wanda wahayi zai zo ma. To saboda haka suka yi suka akan salatul fati. Kuma su ‘yan izala suna sukan salatul fati akan an ce ta fi alƙur'ani so 6,000. In ka karanta ta guda ɗaya, wanda ya karanta ta guda ɗaya daidai ishe ta ajili ishe ya daidaita ga wanda ya karanta ƙur'ani 6000 so 6,000. To saboda haka su ba su yadda da wani abu wanda ya fi alƙur'ani ba. Saboda haka ba su yadda da mai salatul fatihi ba. To amma mu mukan karanta ta. Kasan shi ilimi zurfi ne da shi. Kuwa yawwa, ni wani lokacin haka ina karantawa, ni ban mai da ita ta Muhammadu Bakar bace, ni inda na ɗauka salatin annabi ne. Allahumma ya Ubangiji salli ala sayyidina Muhammadin alfatihi, wato suna nufin Annabi Muhammad ne, shine izama alfatihi mai buɗe lima ugulika abin da aka kulle. Me aka kulle? Bayan Annabi Nuhu an kulle la ilaha illallah, har Annabi Ibrahim ya zo aka buɗe ta. Bayan Annabi Ibrahim kafirci ya yawa a duniya, an kulle ta ba a faɗarta. A taƙaice zo gurin Annabi Isa, bayan Annabi Isa an ɗauke shi, aka kulle la ilaha illallah ba mai faɗarta, sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sai i bayyana. To da manzon Allah i bayyana sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sai i zama alfatihi mai buɗe lima ugulika, abin nan da aka kukulle. Kuma zai ce wal hatimi, shi Annabi Muhammad cikamakin annabawa ne, hatimin nabi'ina la nabuwatu ba'di, bayana babu annabi, bayana babu wanda labari ya zo gare shi daga Allah. Sai annabi ya zama wal hatimi shine cikamakin annabawa lima sabaqa. Ko kaga ga su Annabi Musa, Annabi Ibrahim, amma diyar sun riga shi zuwa, amma ga shi ya riga shiga gidan aljanna. Mu kuma daga baya muka zo mutanen Annabi Muhammad, ka zo mutanen Nuhu, sai kowane annabi ma jama'arsa, sai ummatu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi ta shiga aljanna, annabi ya so mu shiga, sannan al'umma ta shiga, sannan kowane annabi zai shiga. Sai annabi zama wal hatim bil masabqa nasirul haqqi bil haqqi, mataimakin addini bil haqqi da yaƙi, nasirul haqqi bil haqqi wal hadi ko mai kira ila siratil mustaqim wal hadi ila siratil mustaqim. Wane gaba?
Haka kadari shi wani kidari.
Haƙƙa ƙadarihi, manzon Allah ya san haƙiƙanin darajar Allah wani ƙidarihi da ikon nan nasa al'azim mai girma. To wannan fasara da kaji na yi a karamakar lahu, iyayenmu ne muka suna fasarta haka da kakanninmu, ko kuma kuskure suka yi, oho, haka dai muka ji. Amma da wannan kalma ina jin annabi zai zama haka. Jama'a ya kuma ce ni ina jin ba kokonto a haka. Ehe, to ni babana haka na ji ina fasartawa, haka kakana yake fasartawa, Ni ma haka na fasarta Salatul Fati.
Mu mun yarda da haka.
Eh, ni dai na yarda annabi hatimin nabi'i ne, kuma na tabbata mai taimakon addini ne bil haƙƙi da yaƙin, don duk can sai annabi ba za su yaƙin ba, amma sai annabi ya zama a bil haƙƙi, ya taimaki addini bil haƙƙi. An ɗebi ta mana an je an yaƙi kafirai, Allah ne ko shi ya haɗa ɗin fa jahidul kuffara wal munafiqin wa ghadab alaihim.
Wa guluz alaihim.
To kuma wannan abubuwa sai mu bar su ku tsakanin ku da ku da sai malamai. Mu dai alhamdulillah ma da irin wannan malamai suka bayyana, domin mu a kullum muna bayanin addini ne, muna bayanin komai, amma malaman nan sai suke ba ma ƙaunar Abdulkadir, ba ma ƙaunar Yau Tijani, ba ma menene. Yau ga shi kaji ba, aha, wanda ya karanta Salatul Fatihin kaji ma abin da ake ce mar. To ya kenan ko ni da nake cewa ma a gyara in salati kuke ku ce la ilaha illallah, amma saboda arzikin da Allah ya ma na makaranta haushi na ake ji. Yau ko ka ji haushi na dai ai na sha bibsi, ko kana jin haushi na Allah dan na sha maranda.
Allah Ya haka.
Ba kuma yake nan ba, kuma ka taba nan mamare ka.
Allahu Akbar.
Jalla. Eh, to kaji bayaninsa. Saboda haka shi kamar wanda bai yarda da ita ba sai saki sallah.
Ba haka.
Ko kuwa? Amma ni idan mutum yanzu yana bi sallah ya karanta Salatul Fati ba zan na sallah ba. A kafin sun ce ko suna ko ɗaurin aure aka inda Salatul Fati a warware. Kaga yanzu na duk auren mu a lalace ke. A to a lalace ke mana. Don ba su yi mana duk wanda aka haifa sai da aka ce fatiha da Salatul Fati Allah ya shi.
Ƙwarai haka ne.
Ko kuwa?
Haka ne.
Kuma iyayenmu duk haka suka yi auren da malamai ne ga sunan da kuma to zamani haka za ka ta jin karatu wanda baka taɓa ji ba a duniya har duniya ta ƙare kuma.
Ƙwarai.
Allah mana gafara.
Amin.
Eh.
Amma ba haka kuma da sauran suke gaya mana ba.
Ato da an ce duna duna hatta ta fana.
Ƙwarai. Lalle.
Eh, haka za ka ta yi ilimi wala.
A'a.
Eh, ba yanzu ilimi.
Allahu Akbar.
Eh, sai ka cika kwaɗayi mana don Allah.
Ai.
Abin yara kuma sai ka gashi za suke rena ka wallahi. Ba ka sai kawai ga wani yaro ya so wani kofi ne ka karɓa. Kuma in ta siyo nono a Zariya ne wannan. Ka san duk wanda ya shiga izala, Alhaji Ɗanja shi ne ubansa, wani mai kuɗi ne a Zariya, sai i baka gida ka je ka zauna, saboda waɗanda suka sassaki matansu suka sake iyaye ma. Akwai wanda ya siyo nono, ya siyo jaki da goro, ya ce to na san dai babana da aka haife ni ya raba goro, to ga goro in ya zo ki bashi. Na san kuma kin goya ni. Wannan mashahurin ni yar wannan mutumin ce ta zo gida mata na gaya.
A su ma sun yi irin na ƴan ƙawar kenan.
To ya ka gani kuma cewar kuma goya ne da kika yi ke ga jaka nan.
Jaka?
Eh, maimakon goyan da kika yi. Nono kuma sai katon masu gishe na tabbata da bai sha kamar wannan ba. Sai to na karɓa, in baban ka ya zo, shi kuma uban yana sai masallaci na wazifa. Sai da ya zo ce ga abin da ɗanka ya yi, sai shi alhamdulillahi Allah na gode maka. Sai tara muta anguwa kaf da manyan anguwar da uwan su yaron, ishe wannan yaro Allah ya rufe asiri, da ka mutu da na mutu sai ka gaje ni. Sai ce ke ce uwar yaron nan, lokacin da na aure ki da za mu yi aure ya kika ce da ni? Ce cewa ne da kai a karɓan asiri, ina da ciki na shege wata 6, amma don Allah Allah za su bala karɓa mun asiri, na aure ki haka aka haifi wannan yaro.
Allahu Akbar.
Ka ji yadda kake gun uwarka.
Shi za a yi ba.
Saboda wannan abu da ka kawo ka ba daman can shege ne kai. To dama da Allah zai na mutu kaga ba zan bayyana ba sai ka gaje ni.
Subhanallah.
To shi kenan tafi can wajen danja.
Allah.
To ya kore shi. To malam da aka ja kore su ba fita ma suka dinga yi ba. Sai muka saki matarka wa ya daura auren da salatul fatihi. Sai ka je ka ce ubanka kai ga inda kuke an yi kaza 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 kaza, sai ka rabu da shi, sai ka rabu da shi.
Allahu Akbar.
To ba a duniya kenan ba, mu dai muna nan dai a waje ɗaya.
Allahu Akbar.
Ko ba mu dai yanzu ni dai ba ce zan wani ilimi wanda ya wuce na babana ba.
Ina.
A'a, da wuya irin ilimin da ya tara in samu kai illa masha Allah. Tsoron Allah ma irin na babana ya zan ba sai dai Allah ya taimake ni ba.
Wahab.
To kuma lakin yau duniya ce ilimi bayyana yake. Yanzu haka za ka yi ta ji, kai ta ji, kai ta ji. Wannan abun ma da muke faɗa ya shi ba daidai ba ne. Manyan malaman ma. Ko ba?
Haka ne.
To ka gani yanzu ka ga bandiri shi aka yi shi ya ma halal ne.
Ƙwarai.
Ka ga shi aka yi ta fi la ilaha illallah lada.
Subhanallah.
Wanda ba za ta rubutu da boko ba, ba za ta rubutu da arbiya ba.
Ƙwarai.
Wa addini ne. To kuma wannan ba sai kuma ai da ma annabi ya faɗa ma da. Ice wani zamani zai zo bayana za ka ji ana yin muhaddisatu littattafai iri-iri ana ta bayani a kan sha'anin addinin nan. To ya rasu da to za mu yi don mulki wannan zamani shi alaika bi nafsika. Kawai.
Allahu Akbar.
In an ce kar ai salati ka je ka duba Qur'ani. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.
Yusalluna ala nabi. Sallu alaihi wasallam.
Wanda ya shiga ga annabi salati sai ka watsi da shi, ka manta da shi, ka jefar da shi bayan duniya. A sabar alheri. Kawai illa iyaka kenan. To ba magana ta karewa karɓar maranda.
Haka. Ran da aka shiga.
Ko kai duniya annabi ya ce duniya ba za ta ƙare ba sai ya sun yawa. Eh, ai ta turawa ana sha lemo ne, to mu dai lemon ne. To a lemo.
Lemon ne ba. Allahu Akbar. Ya ta turawa. Allahu Akbar.
Yalla.
Wa ala.
A zama da mutum kuma zai da salatu ma fi tallahi.
Kai kuwar ɗan tsini.
A ni da eh kuma ni da ya san ai. Eh, amma ai san tsin ya ga yana san da kai izala.
A ni ɗan dubu ne yi.
A ci aka kai ɗan izala ya ana zance salatul fati kulli ya kai.
Ɗan kake ne kuma ɗan izala ne kuma.
Kai kuma kace baka yadda, kai baka yadda da ito ka ji ba.
Ɗan siyasa yau ma taro suka yi tun
A can
Shi wannan ko?
amma da daddare suka
a kullum da yana ji.
Allah. Wata mutu wuni.
Shi ba.
Ai da mun kai kama da taɓa. Wallahi Allah. Wallahi Allah. Ai duk wanda ya duba gana maka san taɓo ne kai wallahi. Allah.
Hakika mutum wani hakika ya ga ai ya ga wannan.
A ƙwarai kuwa. Wani suka ce. Sun zaɓe.
Ina jin da rana da ya tafi.
Allah. Ga maka sai ya Qur'ani kuma da kawai kai na ruwanka da siyasa kana almajiri. Kai ta fara an yi duk taron duniya da taron santsi da taron taɓo da taron NPR wanda ba za ka yi a ciki ba.
Saboda sa
Kuma in hau in magana har abada, kuma in hau in buɗe musu da addu'a ina ko PRP ko NPM kowace ce a ce ni ne ƙalar rawi don a ja jama'a zan buɗe ta da addu'a.
Allah
Ina farko gidan mu duba NPM ne sani ɗin ta ba za a sandu za a yi taro babba ya wuce ba ni aka kira ko ina gida za ka sai alga wala a yaji ne to na ce wannan zan aka faɗa musu sunansa sai an ce an yi taro ne na yan fiya za a je a buɗe ka ake jira ka je ka buɗe da addu'a.
Lallai.
Na ce kuma ta kulle kar Allah ya sa ku buɗe ta. Duk mai ban tuwo a Kano ya daina ban, duk mai ban dawa ni kuma ni a gindin wani mai kuɗi nake kowaye ma ni mai siyasa ba ruwana don buɗe ma ko ya batta a buɗe Ko kan Allah sai ya buɗe ta ya bar ta beriyarta.
Allahu Akbar.
To ina dalilin shiga abin da ba ra'ayina ba.
Allahu Akbar.
To yanzu na wuje na buɗe musu da addu'a, ka ga na zama yan fiyan. Samu dubi ɗin masu su kai yan ƙafa. Allah, to kuma yanzu idan na je na hau santsin na buɗe musu da addu'a biyar wurin, kaga muna da mutane NPR. Sai kaga sai su ƙarshe ni. Bare wannan ɗan taban da ba hankali ne da shi ba.
Ana shi ne ki.
Karatu kawai. Wallahi Allah.
An maka rashin ya kaje wannan gurin ba.
A da mun sai shi ya kushe ne.
Sai mushi.
To Allah ya ƙara shiri. Za mu je Allah ƙara shirin tabo.
Na'am.
وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله وأولئك أن يكونوا من المهتدين.
Ya hankali kuma in ji.
وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله
Sallah. Ba da zakka. Kuma ba su ji tsoron kowa ba illallah sai Allah.
فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
To ana ƙauna waɗannan suka ce daga shiryayyu, ka tsaye da sallah, ka tsaye da azuminka, kana ba da zakka, to kuma ai ba shiryayye ne kai.
أجعلتم سقاية الحاج.
Yanzu kwa sanya shayar da alhazai don kuna ba alhazai ruwa.
وعمارة البيت الحرام.
Da kuma raya masallaci mai alfarma ku an da share shi.
كمن آمن بالله واليوم الآخر.
Sai ku zama tamkar wanda ibada gaskiya da Allah da ranar lahira, don ku ba ku ba da gaskiya ba, sai dai idan alhazai su zo ku dinga musu hidima, kuna ba su ruwa, kuna wani gyaggyara masallaci, amma ku ga yi ba ku ba da gaskiya da Allah ba, yanzu ku zama tamkar wanda ya ba da gaskiya da Allah da ranar lahira.
وجاهد في سبيل الله.
Ya yaƙi cikin gyaran tafarkin Allah.
لا يستوون عند الله.
Ba su daidaita a gurin Allah ba.
وأولئك هم
Ɗan ɗan tabo.
وأولئك هم الفائزون.
To waɗannan ba wanda suka ba da gaskiya da Allah, ai su ne waɗanda suke masu samun babban rabo.
يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات.
Bishara da yadda da aljanna.
لهم فيها نعيم مقيم.
Kuma ni'ima na gare su a gidan aljanna na muqimin madawwamiya.
خالدين فيها أبدا.
Suna masu gwargwajewar dawwama a cikinta har abada.
إن الله عنده أجر عظيم.
Lada mai girma ba ya kasance ga Allah maɗaukakin sarki, ku neme shi da jin tsoronsa.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء
Ya ku wanda kuka ba da gaskiya da Allah, kada ku riƙi iyayenku da ƴan uwanku auliya a masoya.
إن استحبوا الكفر على الإيمان.
In dai suka zaɓi kafirci bisa imani, babanka ne kafiri, ba uwarka kafira, ɗan uwanka kafiri, to kar ka yarda da shi, kar ka amince masa. In dai suka zaɓi kafirci, ba gado tsakaninku.
الله أكبر. ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون.
Wanda kuma ya so su, ubanka kafiri kana ƙaunarsa, ɗan uwanka kafiri kana ƙaunarsa, to ranar kiyama fa kuna tare.
قل إن كان آباؤكم
In san iyayensu
وأبناؤكم
da ƴan uwanku
وإخوانكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها.
da ƴaƴanku da ƴan uwanku matayenku da jama'arku da dukiya wacce kuka tsorce ta. Sannan miliyoyi a zuci suke, a zuciya, domin yanzu idan ka ɗebo ruwa Za ka yi alwala, ai daman ka san alwala za ka yi. To ka ga niyya ta gabata a zuciyarka, sai dai mustahabi ne kuma ka ce na waitu sunnatul wudu'i. Sannan ka wanke hannunka wannan sau uku, ka wanke wannan sau uku, sannan ka zuba ruwa, ka sa wannan hinsari, ka goga, ka goga, shi ne yake cewa wasu waku da asuwaki. Sannan ka zuba ruwa, walmarmarata, ka kurkura, ka zubar, ka kuma gogawa, ka kuma zuba ruwa, ka kurkura, ka zubar, haka za ka yi sau uku. Summal intisha, sannan ka shishaƙa, sannan ka ɗan zuba ruwan haka, ka haka, ka kama ka intihadihi, malam ce kamar yadda za ka face majina haka, ka taso ruwan, ka kuma zubawa, ka kuma sheƙawa, ka tato shi masu uku. Nan za ka don kada ka ballam'a, don ka ballama da gangan baka da sallah. Nan za ka kuma nan ka zama wani hancinsa iri-iri ne, daga wani ko an yi wannan to nan ba zai sa an samu ruwa ba, saboda hancin gari wato rami ne, kuma ila ya wani ƙasa haka, to ma shi sai ka goga haka. To ka gani, to ka ga wannan a kurkura baki da kai, inda za a tambaye ka ce a alwala kurkura baki ne, sai ka ce sunna ne. Sai ruwa ba sunna ne. To ka dinga fahimtar haka, shi ne addini. To sannan kuma ka ɗebo ruwa kana cewa da niyya nawaitu farar wudu'i, sai kuma tun daga magabacin kanka ka wanke, ka wanke su, ka ga wani idonsa wannan akwai wani ɗan zurfi, to duk ka buka kar ka ballam'a, ka bi dukkan wanke kana haɗawa, shi ma zai kai sau uku. Na farko farilla ne, na biyu kuma sunna ne, na uku kuma mustahabi ne. Sannan malai ce to ka wanke wannan dantse, kar ka ce ai da na wanke hannu, sai ka haɗa hashi, sai ka zuba ruwan, kana yin haka, kana tsatsefowa. Can na manta na ban gaya maka ba, lokacin da kake wanke hannun na ka dinga tsatsefewa, shi ne ke cewa wata halilu asabi yadaini. To sannan wannan wajen wankewa, kar ka ce ai da ka wanke wanke, ka haɗa da shi, eh, ka ɗebo ruwan tun daga nan kuma ka yi haka, kana yin haka, eh, ka wanke su uku. Sannan wannan shi ma ka zalika, kana ɗebowa, kana yin haka, kana gogewa, shi ma kai su uku. To sannan ka ɗan taɓa ruwan haka tun daga wannan, kuma an ce tun daga wannan magabaci hannunka haka, sai kai haka, haka za ka taho da shi. Ka ga wannan, ka gani ko? Sai kuma ka dawo haka, sannan kai haka. To wata jadidil ma'i, ka kuma sabunta ruwan, ka ɗan taɓa haka, sannan nan ka kunnanka, ka mu abin nan, ka goggoge, ka goggoge. Kaga an sami yadda za a kenan. To sannan ka wanke ƙafa, daga kan saman ƙafar za ka dinga zuba ruwa kana da abin nan. Wannan ɗan na ƙafa, wata halila asabi rujulai mustahabi ne, kana tsatsefe, kana tsatsefewa. To shi kenan. Wannan kuma ka kula da cewa wajen duniyarka, kada ka yadda ka bar lam'a. Sannan wannan hagu kuma, sannan kuma haka za ka yi. To wannan a taƙaice shine bayanin alwala. In mutum ba haka ike ba, ashe baya sallah. Ba Allah cewa yi sai almajiri ne ko ɗan malami zai karatu ba. Ilimi da labar ilimi ko neman ilimi farilla ne ga namiji, ga mace, da ɗa da bawa, ba wanda aka ɗaukewa. Kai. Saboda haka wato wannan shine a taƙaice.
Don za mu dinga tafiya kaɗan kaɗan ne. To kuma in Allah ya yarda, Allah sa mu dace, Allah kashe mu musulmi. Domin wato malam bakin ciki ne malam, ka ga mutum ba shi da komai, bai da kuɗi, bai da karatu, ba shi da komai, bai san ma addininsa ba. In ga gan shi a gurin wani taro ban ne a sitadiya ko kuma sun yi ma, ka tabbata waɗannan mutane 'yan wuta ne, kar ma ka wani kokonto, wallahi ba za su shiga aljanna ba. To sai dai idan Allah ya riga ya karkato da su hankalin ma addini wanda ba sallah ne a cikin shi kenan. To ya mutumin da yake zuwa sinima ina sallah? Ƙarya ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa, a cikin dubu ba za ka samu mutum 20 wanda kullum ya je sinima ko ya je football kuma ina sallah ba. In ya kawo. To gari zai waye, karta za ka yi, domin shi mutum in kai ɗan wuta ne ba ka sani. Wanda ake cewa ai ba wanda ya san ɗan wuta sai Allah, eh haka ne, amma nasi ya nuna ɗan wuta. Gari zai waye, ba za ka tashi kai sallah ba sai ƙarfe 10, kai ba gata ba, kana shago ko wani tela ko wani shagon banza gama ba komai sai damman hatsi. To amma kuma ga yadda ka kai sallah ba, kuma ga ba ka da kuɗi. Jama'a da Allah, a cikin garin nan namu ba a samu haka. To madalla. To sannan idan rana ta yi, kai ba sana'a ce da kai ba, kai ba wani ciniki ne da kai ba, kai ba ɗan boko ba, kai ba mai zuwa makarantar addinin Allah ba, to za ka yi? In Allah ya faɗakar da kai wajen neman abinci, ka tafi wajen wani ya kasa ma lima. Allahu Akbar. Ko kuwa? To kuma za kana ma da hankali kenan. Tun da ke kana sana'a, ko kuma Allah ya taimake ka kana wannan ɗinkin hula. Ko kuma ba a taimake ka ba, ya zama da kana karta. Ka samu ɗan iska irin ka waɗanda za ku haɗu a jahannama, kuma ku haɗu kuma kuna yi. Ko a sauran wani, ko wani abun nan ana jefawa, 11 kashe shi, matar ce a hannunka, shi kenan, buwa, 20, 30, 70, a buwa, na kusa ka, to Allah zai kashe ku kenan. To sannan ba za ka tashi daga wannan karta ba sai wajen ƙarfe 1, shaidan shi kwanta. Ka kwanta ya kiba ma fatar jaki, ka kwanta kai ta bacci, ba za ta yi sai ƙarfe 4, ka je kai wanka, sallah na ruwanka da ita. La'asar 4:30, ka sami keke ko babur in kana da kuɗi irin na hayan nan, ku haɗa kuɗi ku hau ku uku. Ku ba mutsiyata ba ne? Ko ba ka da kuwa ne, banda ku uku ne za ku hau. Sannan da wani tsautsayi Allah zai nuna ma ishara ya haɗa ka da wani bayarabe ya taka ku. Ya kashe banza a duniya, a lahira kuma ba komai. Ba ka sallah. Sannan ka tafi stadiya, ba za ka dawo ba, ka ga ba kai la'asar ba, kuma ga magariba ba ta samu ba. Ga Allah ko yana cewa hafizu ala salawati was salatul wusta wa qumu lillahi qanitina. A yi ga idan ka bar sallar la'asar, ka bar addini ka duk gabaki ɗaya kenan. To sannan kuma ka dawo daga nan kuma kai dai shaiɗan shine abokinka, ya ce mu tafi sinima. A ne ban da kuɗi a. To in ba ka da kuɗi, je ka su biya ma. Ga fitila na an kunna, har abada ba za ka ga manya ko suna taimako addini ba. Yanzu da za mu samu wanda mutumin Allah a nan garin ba za mu samu ba. Wallahu alam, wanda za a ce zo su tadiyan nan, Ta biya ce na aibo ya zo a ce ya zo ya kaba an wata wurin, ya zo ya kaba Malam Usman fitila, ishe na yi maka dan Qur'ani don ƙarfafa addinin musulunci a nan Kano za mu. Sai dai abin da zai kare addinin musulunci, ko bal, ko sinima, ko mata, ko karta, ko dara, sa yi wannan, amma ba su kaba wa fitila don annabi ba. Hawa ba har abada kullum abin da zai kare addini a ƙasar nan ya rauni shi ake domin yi na gajin stadiya kamar rana. Yanzu a samu wani mutumin annabi zo ne ya kawai su Malam Usman ai kana rasun Qur'ani ga fili nan ya zo ya kaba to doguwa anya a Kano a samu wani mai ƙauna annabi. A'a, ko za a samu yin bayyana ba, ba za mu ce ba za a samu ba, amma gargaɗiya ne a ce zai kawo fitila, a ce ga shi nan malami da kazan kuwa aka ba irin wannan fitila, da zai fitilan ma jama'a ta zo a zo a ta karatu, malam sun yi ta karatu, a ce an kafa don annabi, don san Allah, don san addini, ba za a ga wannan ba. Mu abin da bai da mana barna shine kai kuma talaka kana sha in wani wasa baya hotel ana disco, kai ba ka da kuɗi shedan sha, to tun da yake ba ka da kuɗi masallaci ba ka to haka, sai kuma ana baya ana kiɗan kai yaran kafin shi irin kiɗan kana iya rawar kai ma a baya, wai kai a yi daban da kai. Shi ne Allah ke cewa Allah ranar kiyama sai ta saurin waɗannan ƴan iska.
Allahu Akbar.
Yan ba shi musulmi, uban da musulmi, kakan da musulmi, kowanne ga shi nan dai, amma kai ga kan musuluncinka ba ka kula da shi ba.
Allahu Akbar.
Babu ruwanka da musulunci, illa iyaka kawai kai da musulunci ni ɗan musulmi ne. Ashe Allah ba zai kula kai ɗan musulmi ba ne tunda ba ka sallah, sai kama kai jefa ka wuta. Azara malam uban wane ne?
Annabi Ibrahim.
Rana mata kafira, ya mutu kafiri, rana alƙiyama ina wuta.
Allahu Akbar.
A Abi Ɗalibi uban wane ne?
Baban sai
Baban Sayyidina Ali ne. Mata kafira, ya mutu kafiri, ina wuta.
Wasan da ake mata sun tafi sun tsaya bayan su.
Ina wuta menene? Duk irin waɗannan abubuwa shi ne za ka ta ganin mutane, mutum ya je a wutar jahannama ina cikin wata wuta mai zafi, ya sunanta saƙara, nan za a zuba su.
Allahu Akbar.
Kuma wannan sai ku shirya irin haɗuwarmu da Allah. Eh, yanzu da mun san dama ba za ta yi kiyama ba illa ala ashararin nasi, irin waɗannan su zai su kewa a zo a kafa lantarki a ɗaya ko kace ba kyau, to kai kace ma ba kyau, in ba ni wani malami ne zai faɗa ba zai sa abar wando ya ni mana ya duba ko ba bayan manyan nan su ne a kai, in ma yin ta za a yi rikakkiyar sai a ce wani babba ne wanda Allah ya danka mara ganin musulunci, sai a ce shi ne shugaban wasan, sai ka ce ba kyau, sai ku sa kamar wando ɗaya, ni ko ba ruwana, musaɗan jarabai ma ɗaya da layi musulmi ba kyau, haramun ce bol ba kyau, wanda ko ce ƙarya ne ya ce Allah ƙarya yake yi, daman kawai kayi ridda kenan.
Ko goma.
Domin wani bawan Allah yana cewa akwai wanda zai zo wurin karatu na ya koma gida kafiri tsuntsa, akwai wanda ya zo wajen karatu na ya koma gida mumini tsuntsa, akwai wanda zai zo wajen karatu na ya koma bari kawai kawai in haka kuma waje ka ɗauki ni.
Allahu Akbar.
Ya zama Zai zo wajen karatu na ya koma mumini tsutsa? Wane ne wanda zai zo gurin karatun Ƙur'ani amma kuma gashi ya koma gida kafiri? Wanda ya ji abin da Allah ya faɗa ishe ƙarya ne. Wane ne wanda zai zo gurin karatun Ƙur'ani ya koma gida munafiki tsutsa? Ya ji an ce Allah ya ce ya dinga kokonto, anya kuwa haka ne? Ka ga baka yadda ba kenan. Waye zai koma gida mumini? Wanda ya ji abin da Allah ya faɗa da Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yadda a kalbin mursana, kalban wani zuciyarsa da harshe. To wannan shine zai koma gida mumini tsutsa.
الله.
Saboda haka Allah ya ce wasa haram ne, wa ma halaqatukum abasan wa ma tarakatukum sudan bal halaqatukum lita'buduni dawilan wa tadhkuru li jazila. Kuma Allah ya ce aba suntum annama halaqnakum abasan.
أنما خلقنا لا ترجع.
To gani to yi kenan wannan nan kuna biyu gaba wannan ruwa yau addinin ci gaba shi ne motsa jiki. Ai motsa jiki ka je ka ɗauka da gina tsakanin ka kai da Allah ka ji. Duk wani mutuwar jiki wannan yarin ibilin ne ya sa ka kai ta gudu, kai ta gudu ce zagaya na ma Allah kake bautawa ba. Sai ga mutum cikin dare wani yana titi ya fita ta ƙofar ɗan abun ya bulle ta ƙofar Nasarawa. Yanzu wani addini ne Allah zai sa ka irin wannan? To rannan dai gayi sun mutu ba su tuba ba, suna ta ɓannarsu. Allah yakan ce ma salakakum da yake ni mala.
ما سلككم في سقر؟
A kun je ku musulmi ne, to ne yi da ku wannan wutan tsara?
قالوا لم نك من المصلين.
Ba mu kasance daga masu sallah ba. Lokacin da ake sallar isha mu muna sinima, lokacin da ake sallar isha muna sitadiya, lokacin da ake sallar isha muna neja. To shi ko lallai kaji.
قالوا لم نك من المصلين.
Ai ba mu kasance daga masu yin sallah ba.
ولم نك نطعم المسكين.
Ba ma ciyar kuma da miskini.
وكنا نعم.
Abincin mu da idan mun ci a ɗan mata hotel muke ci, ragowar mu zubar. To wani almajiri ka taɓa ganin almajiri kirki a je hotel? Duk wanda ya almajiri a hotel ai ba wai almajirai ba ne, irin ɗan iskan nan ne mai kashe kuka, masu sace kuɗin mutane. Amma almajiri tsuntsaye na gina hotel, abincin da za a yi a yanka kaza ba bismillah,
الله أكبر.
ka zo ka ciwo mushe a banza. To ba ma ce da miskinai.
وكنا نخوض مع الخائضين.
Mun kasance muna kutsawa tare da masu kutsawa. Duk inda za a je a saba Allah, ko ba mu da kuɗi da mu za a yi. Kaga ba ko su ba su da kuɗi, mun za su ta biya ɗin ma babu, amma za a je su hau kan gwaru. Su riba ɗin ba su da kuɗi, amma duk da haka sai sun je don biri. Ba za ka ƙur'ani a hannunsu ba, ba za a ga dala'ila a hannunsu ba, illa jarida ko karta.
الله أكبر.
Kuma ga tsofaffin banza mutsiyata waɗanda Allah ya tsinewa su kuma halin tsufa, an tsine musu suna yara, suka tsufa kuma aka tsine musu.
الله أكبر.
Su ne ‘yan dara, sai su ajiye wani dutse da wani sillan kara ƙofa ba, wani ya shekara 60, wani ya shekara 70, haka kuma ya ringa amin. To mu Yadda za ka bi a to a habawa ne kai in ka doki, in ka doki. A to haka kai to ba tuwo, ba tuwo, ko ka garji tuwo a lahira, ba tuwo, ba tuwo. Ha to na cinye waya ci ko kuma a haɗa a kuma yi ba da Allah shi ne mu Allah mun gode na kaza akwai ma har ko ana yi irin na wani tsofaffin. Wata rana manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai aka same shi ina kuka. Aka ce ya Rasulullah, kukan da kake? Annabi ya ce mala'ika Jibril ne zo ya gaya mun, ya ce Allah ina jin kunyar tsoho wanda ya tsufa a musulunci masa azaba, amma na ga tsoho kuma wai tsoho wanda Allah ya gawa haka, amma wai shi baya kunyar sama Allah. Kai tsoho gashi ya giya a buge yana ruwa baba ruwa, ya yi sai tambayar da ke ruwa baba, ga tsoho yana dala, ga tsoho yana zuwa sinima, ga tsoho yana koyan boko. Wanda ma tsofaffin tsoho kai tsohon barki mana mutumin da kai kansa ba nuna boko za koya. Ai yanzu ga ƴaƴanku ka taɓa jin ma gwamnati ta ce tsofaffi ku je har abada gwamnati ce take ku kai ƴaƴanku makaranta a dinga kula da ba ku ba. Ai za ka yi abin da za ku rabu da wani shi lafiya.
Allah.
Amma ina sai yanzu a talabijin ana nuna su ana wa kwa to ya rubuta kwa a rubuta kwa kwa aha kwa kwa bari mu ji kwa kwa bari mu ji kwa kwa a gane kwa ko wanda yake kar 90 na boko wallahi kai ne kwa. Allah ya mu da kwa. Wani ci gaba za ka yi mutumin da kai kar 80 ƙafa ka ɗaya tun da tana ce wani mai jinya. Ai yara yanzu ko yaran nan da suka shiga boko suna yan ƙanana sa zama daidai kamar da muke a jahilci. Ba sai dai kuma don zaman zamani ba mu ɗan rubuta sunanmu, mu karanta jarida, in mun ga wani guri na doka an ce mafaki mu ɗan gane, amma za mu zama aiki ne. Yanzu wani boko za ka yi amma gwamna ka tsufa. Ka duba hujiri na ɗin da aka ce gwamna ne, digiri 3.5 ne.
Allahu Akbar.
Digiri 3.5.
Allahu Akbar.
Shi kuma wancan mai gidan nasa
Shi digirgiri ne da shi.
Abin da ya sa shi duk mutumin da ba ɗan garin nan ba, in ka ji mutum da kuɗi, in ka bincika ga ba ɗan garin nan ba ne.
Allahu Akbar.
Mu ɗan garin ba mu da dabara daga wannan inuwa ya da mana ba mu ma da yake ana sai galiman nan mu ga uwar bari mutum ya ɗauki nima, amma da garin nan ba zai ga yaro wa da wani ci abinci a gidansu daga wannan inuwa sai wannan inuwa. Ka duba fa yanzu a Kano duk inda ka ji wani mai kuɗi shi a ƙauye yake. Ruwa na san ɗan tata ka ga mutum bai mai jini. Dubi a Haruna ɗan Kasim, mutum ɗan rokar rumfar ringin ne. Ka duba sani a shi zani ma ke ɗan garin nan ne. Ai ba a yi ake abin nan ba, ana magana gari ne. Yanzu ni ainihi na ba mutanen Madina wani mu.
Allah
Laraba kakanninmu da biyu so kawo ai.
Allah Akbar.
Eh, Larabawa ne. Eh, ba ƙwarai ba.
Allahu Akbar.
Kakanninmu da biyu so kawo nan garin a raƙuma, sannan ba jirgin sama.
Suka zo suka kaka gida a nan suka zama su bindiga marmashe aure da aure ya hannu fito. Kai da gani na ma na kuma burga ta yi da balarabe ne.
Allah.
Wani wasu ne larabawan tudu. Eh, wannan ne kuma a garin nan akwai larabawa, amma balarabin Madina babu shi a Kano. Haba malam, kai da gani idan suna Ƙuraishawa, ai yanzu ma a cikin Madina ɗin an ce gidansu duk da kuma da su da ba na kusa da annabin nan ba, kuma wallahi cikin wahala suke, banda aikin ƙasa da aikin abin nan ga su ne zunubai tamman. Da duk malamar ne zo a duniya haka ba.
Allah.
Ba annabi ne ya rufe su a bargo ba. Ana iya ana Jafaru ishe Allahumma zuqum buquti, Allah kar ka arzuta sharifai da kuɗi, Allah ka ba su dai abinci. Wanda duk sharifi mai kuɗi ai da wuya. An ce waɗanda duk aka yi a bargon nan ba sa yin kuɗi, su ne da shirta daidai, ba sai yin ya ɓaci ba zai wuce wuta ta kama ka kamar suna ɗan juma wani rijiya biyu ɗin nan ka san ƙosa da ƙurashi ya ce yanzu zai ce wuta ta kama ka da ruwa mai da kuɗi ba abin da ka gani sadaka ake ba shi sai ya ɗan zagaya ma ya je gun masu kuɗin wanda shi ya kamata a wajensa ba gina nan ba ne. Komai karatunka a gaban ɗan ɗaya fi sutura da larizi inda duka kai da tafsiri da wa'azi a nan Kano, Garba Sufa ya fi jin daɗi da larizi. Ka taɓa ji mutum ina wa'azi an kawo mota an bashi? Mai wa'azi ne a jawo mota 404 ko 405 a ce ala ga mutum malam a dinga zuwa giya ga ta nan don ƙur'ani, ga mun mai kuɗin da ya ka je in ziyarce shi in ɗaukar mai ruwa garwa dubu. Allah a nan Kano dai babu. In ka ga mota maroƙa za su ba, in ka ga mota makaɗi ne zai hau, amma ba malami ba. In wa an ɗauki mota an ba malami, to ba malamin Allah ba ne, ba na Allah ba ne. Ai shi a gari ka ga ya aikowa da manyan malaman nan, ya aikowa da Nasiru mota, ya aika wa ma da inda mai shi ji da wai, ya aika da limamin Kano mota. Ka ji ni an aiko min? Wani kan ta daga ɗan yatsa mai na gani na ƙin daga.
Allahu Akbar.
Hada wani wani a buɗe wai mutane gidan mu wai a buɗe NPR a samu ci an cika nan kan har wai shigan nan wani ya kira wani hajjiro. Ni ya ce ta mu sallama mu kuma ce wata ce alhaji ne aiko saboda yau ne babban taro na NPR za a buɗe. Aka ce kai za ka buɗe da addu'a. Nace ku bata a kulle. Eh, kar ku buɗe su har tashin alƙiyama. A ajin jam'iyya guda nawa ce? Guda biyar. Wallahi ta kuma ba zan hau ba ko BRB. A zo a ce za a yi taro, zo in hau duro in buɗe. A kar ku buɗe. Wallahi zan buɗe ba, ina ruwa na in hau in na ruwa na wannan siyasa. A mu yayan mu ne, PRP yar mu ce, NPR yar mu ce, ta waziri yar mu ce. An ce suna musulmi ne ko? Inda mu waje dai wai.
Allah.
Da wai mana. Kowa ba wa yake yi musulmi shi abin ɓangare. Eh, to ta mu ce. Kowa ma ta wace ce ma kowace ce ma ta mu ce. Ta wani wani ma ta mu ce. Ta wani ta duk ɗaya duk. Wanda kuka na wanda ko na wanda ne ma dai ya ko da kuka na wanda ne. To mu ba iyayen su ba ne. Mu iyayen yan jam'iyya ne. Ba ruwanmu da wani mahauduro mai magana yadda ku gani mahauduro ai ta magana ta ƙare. Ya ko karatu ne kuma zuwa. Ni ma zan garga su lura tana nema mun zaɓe. Ko da ya umma da rafa da tije ko na Noma a jam'iyyar banza ce. Jam'iyyar za ka shiga santsi kwashe ka je ka ji daɗi, amma jam'iyya ka daki wannan wannan idake ka a ce kana kurkuku ka rufa wa wani ido ga ba naira ba komai, su suna can suna shan kwai. Ka duba irin zage-zagen da ake birgima tsakanin PRP da NPN, amma idan Shagari ɗin na ido gwamnati sun zai tare ka gan su waje ɗaya. Ka gani ban tun da Allah sai mutum wani shagarwa Wallahi sai a hoto ni ko ni sai ina jin labarin mutumin nan an taru sai na je na gan shi.
Abin bakin su.
To gurin da zan zo wuce ba mu wuce sai wani hako sai wani sage wani ko abu ka gani ne ce kai go back. Na ce ran gare da Shagari nake sa na shi no. To akwai wani Alhaji yana da igiya biyu. Da igiya biyu ne ne kenan mai lamba biyu ke ɗan wani biyu.
Alulu kenan.
AFC. Da to wani Alhaji ne na san shi ko wani ko ake ne sai wani haka kowa yake sai ya gani sai shi aka maka lau ya ne mace Shagari ne nake son gani ba kawai ganin sa ba shi ne wani su go back, ni da kuma go back ba ko wani koma da bayani.
Ko koma da bayani.
Go back.
Go back.
Go back. Wallahi bai ga mun go back. Eh, wani koma da baya to sai ce a gaba ce kai liba na wani da ya ce liba sai aji bindiga sai wani haka.
Isarama.
Eh, ai sai ya wancan gobe na wani gani da shi ne wancan mai amin biyu ya ce liba na eh wani banni eh duk da haka sai ya wani yan sanda da biyayya suke. Allah sa ƙara musu kuɗi. Ai zan nake ga Shagari ne ga sha ƙara yan sanda kuɗi. Aba mutanen dai yana nan za ka zo a kan suke ƙarewa ranka ya daɗe. Aba a ƙara musu in naira 200 ake ba su, a ba su 500 su shaƙata. Haba mutum da mota za ta zo da ta yin haka ta kage ba sai ta motsa haka yake kai. Eh, sannan kuma malam ba kuɗi ai ba daɗi. Eh, ai za ka ke ganin suke ta ɗan kuɗi yin nan wallahi. To da ba mutum naira ɗari wata ɗaya ma za ta amma da bai kamar naira 500 ko dubu jaka biyar Kuɗin mutansa ai ya rage kuɗi.
Ba shakka.
Amma ba dole ban hari dole dole ba ne waya ga ba ne ba kai ya ko ba abin ne ba ya za ka ba ina ba tukula, ina ba tukula sai ka nuna mata takardun mota ya shirya nan ya shirya Allah kara da wani Allah ya ba Allah ba na ba ma san haka. A ba su kuɗi da kauri. Allah ya rera kowa wallahi suna aiki. To An shi a shi ai ai da ka so da wanda mun yi ne gobe na Lagos yanzu shi shan a wani kai wani ne zai wannan shi sai da na tsaya ya zo shi tsaya ne da ba can ku so ga mutan da ta ma.
Allahu Akbar.
Ya ce mulki mulki mulki. To kaga mulkin duniya kenan ya nan kira mana wannan fa gashi ta wuri ne da kwanciya baya su ne kawai sai mu ofila wani da fushi ba yi duk wani ya ga masa dariya ba ga jin Hausa tsatse wanda an tafi gidan shagar sa harbe ta Allah sai mutum ne ya yi ne sai sun mako ta ba ga dariya wani babba wani ofila ina wani wata da ido aka shi ma da bindiga da barba. Eh, ni kuma da wani tsaya ne sai na gan shi. To wannan ne ban ba abin nan ba sai na mun nan daga wallahi da sai ne ina son gan shi to na gan shi da yi ne eh yi ko wannan da ya wuce yi mun sai da mu kusa da kamar zan abin nan sai na gan shi Allah kiyaye ka. Da farin hannun na sai haka sai murmushi wanda gari ni yana dariya sai da kusan wani tun da kamar tambayar ya ne shi wanda wa kenan sai a kala rawi shi a zo da shi ne kala rawi ai ina jin labari na ai in ba a san ni ba an ji hadari na sai dai a miƙo min ne abin ya gagara ne ko na yi haka ne. Wanda ka ci ba shi ne mu duk wanda ya mu shi za mu ce yalla kiyaye ba da dai ilimi zai ga wannan ba Allah shi ansa kan su kan biyu Allah ya gafarta masa ba in ji yan addu'a nake ba da ya lokacin ya sai da sa ka nemo ni wallahi yau da ɗari biyu da wannan na damar ma sai suna tare ai zan je gaisuwan Allah yadda da zo nake sa in samu ɗan lokaci da yake ɗan sanyi sauƙi Allah zan je in buga da ma shi tare insha Allah. Kuma je kuma shi kuma ni daman ta shi mun da riko da yin dama ta wanda zai mu a yi mana a wani daman ya yi wani mutum ko kwana a sakatan nan. Ai sai mu ce da koyi da kan jiyo da na dama amma shi mutum shi ke ƙwarai da dama da na dama ai da ilimi ilimin da sara to na arabiyan ma.
وأطيعوا الله ورسوله.
Ku bi Allah kuma jakadan Allah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama.
ولا تنازعوا وتفشلوا وتذهب ريحكم.
Kada ku yi jayayya ku yi rauni riba ku ta tafi ko ƙarfin ku ya ƙare.
واصبروا.
Ku yi haƙuri.
إن الله مع الصابرين.
Taimakon Allah fa ina nan tare da masu haƙuri.
ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس.
Kar ku zama tankan mutanen nan wai gun yaƙi za a fito, aka fito ana riya a ɗaura dokuna da wani barazana da kayan giya da wani mai kayan goge. Kar ku zama tankan waɗannan.
ويصدون عن سبيل الله.
Suna bijirewa ga gaban da Allah. Kai za a tafi yaƙi a tafi neman nasara, ina kai da fitowa da wani goge da mata da kayan giya.
والله بما يعملون محيط.
Allah muhiɗun ya kewaye duk abin da suke aikatawa.
وإن يعلم الشيطان عمله.
Yayin da shaitan ya ƙawata musu aikinsu.
وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم.
An haɗu wajen yaƙi da kafirai da musulmi sai shaitan ya juye ya ce yau ku tsaya ku ta ƙoƙari, la galiba lakum, yau ba mai rinjaye ku, ni kaina ina tare da ku a wajen yaƙin. Ayyuku da Iblis.
وإني جار لكم.
Ni mai taimako ne a gare ku.
فلما تراءى الفئتان نكص على عقبيه.
Yayin da ya ga an haɗa ana gumaza, musulmi su zai da na Ali su ɗaga takobi su sare mai dokin su sare dokin. Haka sai dina Ali ya dinga yi, ko ya kama doki da doki da hannun biyu ya musu gware ya buga juna su mutu gaba ɗaya har dokuna. Da ya wuli ya ga haka sai juya da baya. Kaji shi da wai sai ya taimake su sai gudu.
نكص على عقبيه.
Ya gudu kenan ai.
وقال إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون.
Sai ce ba ruwana da ku, can Allah ya turo mu da uku daga sama. Ina ganin su sun yi taimakon Muhammadu Rasulullahi sallallahu salama. Sai Iblis ya gudu ya ce ba ruwana da ku, ni na ga abin da ba ku gani ba.
إني أخاف الله.
Ni ma ina jin tsoron Allah in ji Iblis, amma ya faɗa mai riya a riya, ai Iblis ba tsoron Allah.
والله شديد العقاب.
Allah mai tsananin uquba ne.
إذ المنافقون والذين في قلوبهم مرض.
Munafikai an tafi da su gurin yaƙi, musulmi ne ba,